Sunanka mai yin abin da ya so yi, mai shaida jeji ya soka. Ka san abin da na yi nufi hasken rai saboda haskenka, dan yadda daga so aka zagaye sa ayyukan da hannunka.
Ahmadu Abdul Futuhati, ni kai nake gani mai duban shi ne ya ce na dubo ka.
Taro dubin salati don suturan nan da ta suturto ka, wanda ka zamo shi ya zama kai kanka gane sunanka, wannan da kai wa kallon sosan sanya zamo masominka, ka sa sahabi da sharifai sauran shiga sauranka.
Ahmadu Abdul Futuhati, ni kai nake gani mai duban shi ne ya ce na dubo ka.
Eh, ƙarni Allah sharrin mai sharrika da ƙarfinka, ka ƙara ƙara min dafai da irin dafayin mafarinka. Dora ni bisa kan mai sharri don wanda kai da haskenka, ka bani ɗan mara in ɗaura ko ɗan ya cikin taka.
Ahmadu Abdul Futuhati, ni kai nake gani mai duban shi ne ya ce na dubo ka.
Eh, wilaya sarki mai sassara yin goge, sassin da ya fi santsi santsi wallahi ka wuce zagi. Mai sanya tafiya burgewa mai kyan gani da kyan dangi, roƙo nake da lamunce in waƙe guda yayanka.
Ahmadu Abdul Futuhati, ni kai nake gani mai duban shi ne ya ce na dubo ka.
Ya shakiran halitta mai sa babban bugu ya zama rafi, kallon da ya wuce kallo sha kallo a shaka sai somi. Rufin rufin rijalai kai ne ramin da ya zamo rami, amma diyar wasan mai yabo mai girma mai sarautar ka.
Ahmadu Abdul Futuhati, ni kai nake gani mai duban shi ne ya ce na dubo ka.
Cikin san marhaba. Rayuwa ta ne cikin san marhaba. Ƙarshe kan ne kai kai a duniya yi karke mayar da shan ila suka yi. Wannan bazan iya kyawun sa idan masoyin nan wanda zan kira shi da sunanka. Ina da faduwar taron ka da wannan bashin da ka saka malejinka. Rara ya wuce yawan sufa da tajallinka. Kunan baban na hakikan sunan ka sasa bai sashe da gawa hanyar tsirarka. Cikin yanayi da za ka gane tajallinka, rushe ginin makiya da sirrin sunanka. Wannan kai saboda zaɓin manzanka ka rushe azalumai da sirrin halalarka. Ya da zafi da sufar sayen kitalli a cikinka, ashe ma shi ne ya zama hakikar sunanka. Yawa kai ke maka ta guda nan da rumfin waje wakil wanda shi ya wakilce ka. Yaya baba ina fadila labbaika domin annabi so nake gaba ne yawarka, ka wake barhama a cikin alfarmarka. Domin zancen da ka kai sha ƙirjin ka ya fadila a tofi a cikin yayayenka. San annabi ne dukan halitta da san ka. Ashe ba ba a ganin sa sai ranar ka da halitta da kashe wula ka san takalmin ka. Ashe daɗi ba ku san ka bai zama daɗi ba, wata rana da sha zahiri kai ne kai ba, ashe sababbi ake wa shaidar ya saba. Ashe in ga gaskiya ba za a bi ƙarya ba zamani kai ne zamani ɗaki ya baka. Lokacin da ake so Sunansa makanta, soyayyar Shehu ne halitta ta wadata. A shekaru mai ta Shehu sai yawo ka babu matar mu na farko wanda baya ƙaunarka. Ka sanya ma a sittirar ka kar mu wulaƙanta. Ka zaɓi koyi da kai abubuwan da suke da damuwa ta duka Shehu na yi kanar ta wajenka. Kaɗan suka canke ka, a ya suna na sanar da ni suna yanka. Cikin sunan wani wanda annabi ya kira ka har kusanci shi ne ya zama hakikar nisan ka. Ashe buya shi ya bayyana mana filinka. Abin da ya ke faɗi na al'amura da ta masu sabon mai da Shehu ka ɓoye kanka. Ashe Shehu ya sha ya koshi tilan zai gyatse, iya mai daɗi da an ta hannu a sosai. Ina ma a cikin ka babu bashi na ta zaɓen da kai ana cikin Shehu na ɗauka. Na bar hama in gaske.
Ya Imamu na barhama in gaske.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ya Imamu na barhama in gaske.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ya Imamu na barhama in gaske.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ya Imamu na barhama in gaske.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
Ya Imamu na barhama in gaske.
Ya Ubangijin da ya sa zuciya cikin sadari.
Ya Imamu na barhama in gaske.
Wanda bai da ƙarar babu da unguwa da gari.
Ya Imamu na barhama in gaske.
Wanda ya faɗa ki cikin kansa ya zama wuturi.
Ya Imamu na barhama in gaske.
Rabbana ka ƙara salati ga sayyidil bashari.
Ya Imamu na barhama in gaske.
Adadin halittu duka ya wuce yawan madari.
Ya Imamu na barhama in gaske.
Sasa adiri duka domin ya zuwa kai madari. Kana a cikin sashin bawa a halin sabari. Yanzu shugaba Shehu ne sunana, shehu ne zatina, shehu ne siffa ni da shi ba za a raba ba. Ya kai nake so ba za a rabe da soyayya ba. Ba san ba zai zama ganin zati ba. Hijabin farko da hijabin ƙarshe da yake ba zai kiyashe ba zai sallah ba. Mai ruwa aya ce mutuwa magana ce da kan bayani dan babu kai ba zan ɗauka ba. Ya bai ba shi abin da ke kuma to ba an nuna ba. Da kai ake tsadawa da kai ake gogewa shi rubutun taurari ba zan goge ba. Da gausi da ashe ba zan gushe ba. Samu rashin sani san ba za a zama dan tafiya ba. Ashe makaho ba za a zama jagora ba. Sake da cewa malam Tijjani inda Hausawa sun kira da jini da baba.
Aladi ya samu sarka a fasarka rikici.
Kallo dan kuɗi na samun nutsuwa. Rawa da wasu. Ya uwa lillahi dole ne biya.
Dan gida ya canza rawar tana da wasu.
Makamin da ya shi yana haƙuri, da cikar mulki wanda ya duhu ya sarari. Wani da zan hasken sarari, wata waƙa ce mai nufi na samun nutsuwa. Karaziya ga tafiyar safar kyau da gani, Almudassir mai mai da wani hangi ya gani, Abdullahi Abdu kallon da duniya dai ta gani, zan samu da shewa masu kyawun tsayuwa. Allah kare ni sharrikan masu shirin, suna sun cuta min da ban su sanya na gani. Da kurawa da sun yi ƙwaya musu gini, da magautan wajen su ka hana musu nutsuwa. Dole ne mu yi haƙuri, kira ya canza rawa tana gwada wasu. Shugabana ba ke fita da fadar ka ta zo, da biyar nema ya muradin neman ka ta zo. Bai za ka yi ga wuta ta ƙauna ka yi zo, shaurai ɗin ne ke hawa da zakara. Ya ganin ka shi ake cewa gani, shau masu ganin sun gani da kai suka gani, shau mai samar shuru da ya buɗe gani, da sai mun waƙar ne sauƙi ya zuwa. Shugabana baban fage na kasan mutunci, ai kuwa ya riƙa ta sa ka ta bayan babanci. A lafiya sara da sarka akwai sarka rikici, kada ke kallo dan kuɗi na samun nutsuwa. Labarin waila sai ya waila. Labarin waila sai ya waila. Sunan da na sa ya bisamci, bai gwangwani cikin yawan da ƙarin yallawa. Ya rafi da dole mai saraki maza gari, mun al'alawi saraki babu faɗi. Ya gari ya wakil ka gudu da gani, kai mun da bai ya sa kan mu ya kayan. Yo, bari ne ladabi na kai da sarki mai mulki, shakki jani da wanda ke da wurin girma. Ya gausu la'ana ya da safi da suna da idan ba ne da wa garshe kai muna. Kan jasadi da zuciya shi ne tsafta, mugu ba ga waje da aka abu mai wanda ne ba. Kai bari kokon cikin batun da yake so za furta magana za ta yi cikin bayanin shi Ibrahim. Ya ba ta gaba, ba ya ba gaba. Ba ta gaba, ba ya ba gaba. Ya sarkin da bai da farko Allah waye ne, cikin da ya yi ka kabi ya yi, soyayya ba ya daɗi. Ina ba ni fara waƙar yan wanda ya yi gaba.
Mata ya babu na gaba, ka so kai a cikin saka. Babu yayan zara mu shugaba. Ya mai ba da kabila musu na tabbai, da tabbai masu dabbai, Allah ka sami dabbai ya da mu shakkai. Mai sunan da babu ba. Wajen gidan wani ya farkon fitar dawa, wanda ya fito tun ba a gaba gaba, wanda ya fita cikin masu rinsa ya zuba, cikin kashe Muhammadu baki ka zai ruwa. Ya safe shi ya hau ne, a bana ina balila, da sai ta da mai zamani kamar da muke so ya jarraba. Ya kafi ya shafi ya abin ne mai rauni ne. Ya ko mai ƙarfi ne da abin nufi dai ka gane. Kofar Allah ne ya ko da yaushe ni mai nema ne. To kara min da bai ya wani idan kai kafi ne. Idan zafin nan na kawai da hadisi ko bida. Ya ce Tijani babu mai san da kai taka. Sarkin masana Allah babu mai isa sai ya soka. Kai ne sunan zati babu mai gani sai ya ganka. Ya buɗe da gaska ka rufe da kowa sai taka. Kai ni mai bishe goma da Musa ya zama naka. Alhamdulillah mun gode da muka zo a cikin faira. Kowa da fahimta sai ya ji da Hausa ta ba wani da. Biyayya su ma suna cikin manonin mu, sai bayyana alkhairi babu shirin kowa ya san mu. Cikin littafin Allah duniya gaba ɗaya kai mu. To in ka kuce bai na ko ɗaya ta kai kaiwa kanka. Ai ko an saba sai an daure. Domin ya yi da yancin duniya gaba ɗaya na bulta, bai ya babu bambanci babu wariyar launin fata, kowa mai girma ne daga ɗiyan da aiki ko ɗinta. Allah shi ne marmara halin ta ɓoye da filinta, marmarar san Allah ita muke kai mun san haka.
Tashi
Ya hayahu, ya hamdahu, ya budadahu, ya autadu, ya gausu, ya kutu, a kisa kisa kisa, ya barhamu, ya barhamu, ya baba baya, ya la ilaha ya la ilaha ya baba baya, ya baba baya. La ilaha illallah, hasbunallahu wa ni'mal wakeel. La ilaha illallah, hasbunallahu wa ni'mal wakeel.
Na ce a ce kai ka ce, kai ka ce shehu ba shauran ku ce ku ce, in ma ta shehu da in bar kusa ba su zamo, sannan da kuma ilahi ya da ba gajiya ya baban baya. Hasbunallahu baban baya. Kai tallafi kun masoyin nan da tun ba shi, kake ta yin tallafi shi ma ka tsayar da shi, da kai ka dai ya riƙe kuma ya riƙe kuma da shi, ka je ba yanzu yanzu gare da gani. Mun jirgin ne da wani wuce gare ni ya baban baya. Yayi abin da mata a kare da yini, kai kawai zan kira don kai kadai na sani, cutar jiki cewa a cire min abin magani, ka sani irin duk bukatu na gare ka duka tun ban shigo ba cikin duniyar da ya haliya. Na baban mai. Ya gaskiya gaskiya yi zuwa bari dola ko san bari yake ya bai fara dukkan siya da fara duk damuwoyi ni da kai na saka dukan yau na cikin jirgin ya bi da doka ko a duniya na neman ya gane ka hawa ban mai da. Hasbunallahu. Ni kai na faɗa ba waɗansu ba sun faɗa, da kai nake yi a fili na wuce da yasa, wallahi sai na kawo da cikin da yawa, ka kore shi a bayan duniya ka saka ya baban baira. Hasbunallahu baban baira. Uwa ta kai ka zanto uba, kada biya na da mata ya ci kan kan uba, kada su kan da su duki na da matan su ba. Wannan da abin da in ba kai ba a cikin duniyar da ya shirya na mai dole da kai ya baban baira. Bismillahi rabbana ya saki Ubangiji. Bismillahi rabbana ya saki Ubangiji. Roƙon haka ya Allah da inda zuwa ga ce muke da kira. Kai zira ila na manzo Muhammad. Kai zira ila na manzo Muhammad. Allah sa sa mai Ahmadu manzo sayyidina. Ni bayan gaisuwar da na yi yanzu ba za ku ɗan jiya. Ai bayan gaisuwar da na yanzu ba za ku ɗan jiya. Ni da kun ga na riga cikin na yi ya kuma na ɗauka tambura. Wannan tambura da na tare da mun jiya. Wannan tambura da na tare da mun jiya. Kai ne na wallafa kai shi jami'a mai daula da zamani. Ya shirya duk ba ta ni na yi ba maka. Ya shirya duk ba ta ni na yi ba maka. Na da dukkan bakwai na tallafa wa ya kuma na yi ba maka. Ai kai ne shugaban waliyai duka babu. Ai kai ne shugaban waliyai duka babu nabi. Alkalkan saboda hali ne wanda ya faɗi da ba ka wuce ka. Ai dukkan auliya sun san ka wuce musu. Ai dukkan auliya sun san ka wuce musu. Ai ka riga ya sa kan wuya da su gulbe ka fike. Ai dukkan auliya wani shehi ba ne ya musu. Ai dukkan auliya wani shehi ba ne ya musu. Sai ka sha su shan shaurayi ka rage masu ka su kifi. Ya ba wani kansu babu da mai ba ce suna kasa. Ya ba wani kansu babu da mai ba ce suna kasa. Akwai koma bakin sun yi da kasa mai shayi suna hanya. Ya zama lafiya.
Auliya ku majiya guda
Ni Maulana Shehu Tijjani nake kira.
Aikin sayan fa bai tuba ba za ya halaka. Ya da lahira ba shi da fada wata kamina babu shara.
Maulana Shehu Tijjani nake kira.
Mabiyansa ne kayan wuri na gaskiya. Ai mabiyansa ne kayan wuri na gaskiya. Sannan ne da ɗauki yayi kullum ba ya tunani na babu shara.
Ni Maulana Shehu Tijjani nake kira.
Yarani ya yi banza ya zama damina, ga mamaki ga ruwa ya zama jimina, ga kyau ya amsa kansa amma ba zanzana, ga magana ta fito tana sa wasu razana, ba da gaske san ka ne da garkuwa. Ga wasu sun samu ko amma kuma sun makara, duk mai bar shari ba ku ce masa ya makara, mai kuma na bar mu da cuta ba ne ya kira, dan gausi gagara sa kan samu da gagara, mai sallama rayuwar mu kun hasken rayuwa. Sarki ya gina ba ya bai zuwa, ya da motsi da sanni shi ne zai sa zuwa, mai cutarwa da sanni shi zai zama garkuwa, mai gurgura asadar mu fara kallon rayuwa, alƙawarin sanni shi ne dole dawa. Zan yi da kai ya kare kuwa lafiya, kun ga kowa nan ƙasar mu ta Najeriya, mun ga baki sare duniya mata awa ɗaya, sannan su ji babu manya manyan 'yan duniya, sun na da uban ma'an ce wasu rayuwa. Sarki mai mai da babba take saukan gani, ba ala bai da shehu mai saba salati ne. Dan ba dai maganin duka cutar zamani, yaye mana babu mai sanyawa da zuwa. Kai na kira ya ke kira ka ce asari, dan sai da cikin yaban da gaba busiri, malamu abba da kansa karurin bushiri, ban yaba in jinkiri ba kara mini baziri, domin kotun baji ya yi wa ji dama. Ta cikin ka shehu shi ne kai kawo a cikin ka shunin kai na isa, sarkin ƙaunar ka bai risalai mata maza, kai amur ka duke a korar ya'yan maza, ba ka da karbuwa kai isa da yawa kimuwa. Da zuciya ta same ka ta wadata, a sallama maka shi ne cikar fahimta, wadatuwa da ne na kame wa mata, wadatuwa cikin sarkar mota, a gane komai a cikin garin bijita, wala kai ne ruhin jikin halitta, wata ta son annabi kai ka ansa sata, ashe ka ai ma kai ne ka ɗauki tuta. Hakika ne suna mai miyar fahimta, akwai bayanan da nake ta so na fahimta, a tabbatar gamsin da shi ke sarauta, ashe da kai ne komai ke wadata, ashe da kai ne gobe suke da yauta, a tsarkakar gamsi ga wani ta yi tsamata, na san ka cuta ta na yi maganin ta, ganin gani da ka shi ka fahimta. Isar mazaje ne sai ka ake santa, so shi ya isa zancen sani a banza, hakika yau shi ya hakika lota, shi ya gaban jiya Shi ne ya zo a gata, da sanin annabi saka da furta, ya san ma'aiki da Shehu ya sitirta, ya je da duba bayanin saka yi bita, gane shi ne ya zama abin fahimta. Ya ƙara kaurar a gidan kana fahimta, sai da Shehu zai da jarta, ba mai musu sai dai wanda ya makanta, ba wanda zai ya sai wanda ya kulunta, su ta da zafin ƙaunar ka ya sananta, ya rijiyar soyayyar kana shige ta, kowa ta bayyana mai kawai da manta, faɗin wutar soyayya ya koya fahimta, to me rawa mai juyi maza da mata, ku sami sirrin ƙaunar da ba da barta. Maza da mai shan fara ya ziyarta, ina da sunan mabiyansa ya walita, inda ta sai ta yana ganinta, yawan gari ne nisa a je a mota, sai ya kaya da kasa cikinta, Shehu shi ne injin da ke jikinta, shi ne direban da ke da sarkinta, ya zai yi shura ne Shehu tabbatinta. Wajen tuwayen zai tafi ne ya barta, wajen tuwayen zai tafi ne ya barta, wajen tuwayen zai tafi ne ya barta. Amma yau wasu sun ga ana ta furta, zuwa kan failar hadda halinta. Magana ne ba ta mabiyanta, almajirin Shehu an san shi ne da safe. Wanda ke tafiya baya barci, lafiya ina son abinci, yanzu wani yana gurin abinci, kai nake so a ɗaki da barci sahibin samaniya. Wanda shehi yana ba da barci, lafiya shugaba da kawaici, arzikin sarka wallahi na ci, ɗan na ce take sa abinci ba mu magani. Shehi ƙaunar ka ta ba da sannan shehi yana ba da kare, sai kai ya san da kare ya fito a kai ne mai nuni sannan aiki. Mai isa shi ake kai wa kuka, lafiya da baji na sauka, garkuwa na kuka, wani cikin dahira ba domin ka sami na na riƙe saka muryar makankan, babu mai bani yau ban da kai sam, ba da zubi cikin sarkin sam, na ci na sha ruwan sarkin dan ba wa alfahari. Wasu ana yan sarki, makiya sun yawa da mataki, ba mamakin wucewa a kulki, ba san na yi da babu sarki ga waje na gari. Ba iya shehu da ya buya, sai ya wayar wa wayar da kaya, na riƙe san ka ba da baya. Gaskiya dole na yi wa ƙarfi ya bai da nan da wuri. Ba da ba a launiya, ko da yaushe kana ba wa kuya, in ka zo dole kowa ya kuya. To a ce na yi shehu kar kuya ke ni dace. Mai lokaci yake zargin a gano, mai buƙatar ya gano yake gano, sai in kan ba ne ne na farko. Wanda wani sa wanda zai gano wanda sai a wuri. Da shi ne madubi, shi ya sa Shehu ya bashi suna ne ko a ya kai shi fada ne ya tsara ne. Wani na rikice yau a nema na kawai ka da wuri. Lafiya da baki gobe zan fara, da aka girma ba shi ka girma, sannan samu ya kai sa ka girma. Na yi kusa da karɓa da ban ba mai gari a wuri. Musulunci da imani, ya yi gini ne ya da taimako da wasu nasa, ko kai yunkurin wanda sai ka fasa.
Rayuwar mu yau mun karanta, mun ga saboda ne kaɗai ne kasanta, kai wani maganin ta ne shi yanzu zani. Ya Allah, ba iya da bai wa Qur'ani, kai mun ga isa ka sani kame ni, ɗauke damuwa da ranta dame ni, dan musulmai da alƙur'ani, komai na tunawa da bani. An tayar da hankalin mu da yayanmu, kuma an san da kai shi kan yayanmu, albarci yana shirin ya fi ƙarfinmu. Ya Allah,
Cuta ce muna buƙatar da bayinta, Allah ya san aiki kore ta, a cikin hanzari ka samu kujen shanta, a da isa ta kuma su gani. Ya Allah, ga masu ɗaukar nan su, Allah sai ya bin ma da su, da hannayensu, da da su a dukkan shanunsu, dan girma da martabar dan Allah ne. Amin. Ya Allah, sai ya mu zaune gidajenmu, Allah sai ya ba mu da iyalanmu, sai ya tashi hankali na iyayenmu, gobe da ƙarshen su karkasa su ga ƙarshen mu, abin da isa ta gausin zamani. Mata na gudu su bar yayayensu, yaya na gudu su bar iyayensu, yayye na gudu su bar hannayensu, mata na gudu da kayan sabansu, abubuwa ya ila la'antar ramani. Sai su she bikin su kwashe kayansa, bayan nan su kwashe dabbobinsa, a gaban na da yayan da mahaifinsa, da tsugunan mayankuna da sauransa, da suka samu kai nisan shehu tijani. Allah ya sarki da yayanta, da sai da ke cikin jikokinta, da kuma da ke na aurenta, da kuma maganin siyasa.
Wasu baituka wanda ya san ka tun gabanin ka zama haka. Amince da lamuni ba tun kai ya sai haka idan kai ban babu wanda zai ce kai wasu ne.
Sadauki baban su Mahadi.
Kira mai sa'in kira Muhammad Magodo Mustapha ƙarshen lamura. Ban yi salatin gare shi cikin da sasa aura da sa ya yanke da shi mai makorar kure.
Dan sadauki baban su Mahadi.
Ganin da bai ya Ali na san ka kai haka, are ne bisa ga masu mugun kamban baka. Idan sun nan ya Ali ne baka samu haka, idan an je da ni Ali ka sa in gide.
Dan sadauki baban su Mahadi.
Ahmadu mai tijani ya rage kai su ban sanin waye shawo ka faɗe shi da asalin karin. Ina so ka cika ni shehu idan na yau gangaren zuwa fadar shehu ka saya ka da wasu sai tare.
Sadauki baban su Mahadi.
Ya shehu sanar da ni abin da ka ɓoye mini cikin shehu azumi da kai karkarce mini. Ka saka min shi da kai cikin saka tone mini kamar wani domin kasan kai ya zamto gagari.
Sadauki baban su Mahadi.
Shehu uba baban ka zan kowa ke ka tsaya mini ka buɗe kai na yi san fadila da cika mini. Sirrin da rage jikin ka kamar ka rabe ni na ka waƙa masoyin ka gani da shehu ba da.
Sadauki baban su Mahadi.
Da sunan da ka samu hannara uku duka ka riƙe.
Muhammad Ibrahim da Ahmad da kai kake. Ka juya su da martabar kai yanzu ma kai kake. Madal ka farwa ala sani na ya kakare.
Sadauki baban su mahadi.
A zaune kake tafiyar kawai da ka lafiya biyar Allah wanda ke sha mulki zarci.
Sadauki baban su mahadi.
Sanya shara babar Nasiru a wani kan samu sai ka tabbata zahiri. Wayar ka baɗinin ka sai ka zama akiru bakin dare na sa rijalu bacci a da sirri.
Ban dace ba, haka bai yiwu ba, ban saba ba. Da mutuwa ta mai bangon shaƙi, ko da yaushe bai san wani ba. Da zama kake yayi horo, kai ne inuwar ba yau ba. Da mutuwa ya yi haƙi, na riƙe ta ba zan yi da dama ba. A madan farko kake ciki ne ake zuwa ba yau ba. Kalbo ne muradi na da
Mai
Ina kiran ka da sunan nan naka ba zan kira ka da shi ba na amsa ba. Idan ka zo an kare an tashi ba ga fada fada ba yau ba. Shiru kawai shi ne rigar manya a bayyana ba za a fahimta ba. Da ake nema ba a dace musulmi ba zai hana yawo ba. Da suturar ka da sutura shi a wata ba zan yi zumunci ba. Kalmar ka ta turi ka raya ni da za a ce ba zan yi zaman ba.